Daga cikin muhimman tsare-tsaren bukin cika shekaru 2 a kan karagar mulki, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar da Bungudu, Abdulmalik Zubairu, ya ƙaddamar da ayyukan raya ƙasa na miliyoyin nerori a dukkanin mazaɓun siyasa 21 na ƙananan hukumar Maru da Bungudu. Ayyukan da aka ƙaddamar dai sun haɗa da ƙasaitaccen masallacin Juma'a a garin Kekun Waje da makarantar Islamiyya mai azuzuwa uku da ofis-ofis a garin Kadauri. Sauran dai sun haɗa da famfon murtsatse mai amfani da hasken rana guda tara da kuma famfon tuƙa-tuƙa guda 210 a dukkanin faɗin mazaɓu 21 na ƙananan hukumomin Maru da Bungudu. Da yake ƙaddamar da ayyukan, shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Tukur Ɗan Fulani Mai Katako, wanda ya samu wakilcin sakataren jam'iyyar Ibrahim Umar Ɗan Galadima, ya bayyana gagarumin nasarar da ɗan majalisar ya samu cikin shekaru 2 kacal a matsayin abin yabo da jinjina, inda kuma ya buƙaci al'ummomi da suka amfana da wannan ayyukan ci gaba da su ba su kyakkyawar kulawa.
Mu jam'iyya jam'iyyance muna alfahari da abin da Zanna yake yi, ba abin mamaki ba ne. An san gidan da yake kuma an san wanda a baban shi.
A wani taron ƙaddamar da ayyukan kuma, tsohon sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Sani Mono, ya ƙaddamar da fitilu masu amfani da hasken rana 508 da kuma cibiyar kiwon lafiya matakin farko a garin Rawiyya da Bela, haka zalika da kuma samar da wutar lantarki a yankin Rugar Kaya.
Waɗanga ayyuka da yake ka ci gaba da yin su, kuma haka ake so wakilci. Kuma wannan natija ce, wannan daraja ce, wannan ɗauka ce gare ka da jami'ar APC gaba ɗaya ta jihar Zamfara ta yi alfahari da ya kai, kuma tana son duk wanda ya wakilci wannan jihar Zamfara ya yi koyi da kai.
Shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, Kabiru Ɗankulu da Idris Mayanci, da sauran jigajigan jam'iyyar APC da suka halarci taron sun yaba da ƙoƙarin ɗan majalisar na samar da roman dimokuraɗiyya ba ga 'yan mazaɓarsa ba kaɗai, har ma da ɗaukacin al'ummar jihar baki ɗaya. Mazauna yankin da dai da suka amfana da waɗannan muhimman ayyukan ci gaba sun nuna jin daɗin su matuƙa ga ɗan majalisar bisa manyan ayyukan da ya aiwatar, tare da masa fatan samun nasara a dukkanin burinsa na siyasa da ma na rayuwa.
Wannan al'amari muna farin ciki, muna ta bushara.
Mun gode, mun gode, mun gode. Tsakanin al'umma sai dai godiya, domin shi ga mai bashi lunkin ba lunkin ba wasu guda ba.
Zanna Muku da ya zama lailatul qadari ga fuska al'umma, domin kasancewa dukkanin wanda ya zamto cewa da wanda ya sani da wanda bai sani ɗauka abun shi ya je ya bashi amfana.
Za a dai ƙaddamar da wasu tarin ayyuka a yankuna daban-daban da ke faɗin jihar nan nan gaba kaɗan. Bello Sani Maradun, labarun NTA.